Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Wani Yanayi, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Maryam Abdulaziz, wato Mai Ƙosai, ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Mahaifiyata Khadija, wacce nake ce mata Umma, wacce ita ma haifaffiyar Wudil ce, aurenta da babana ya zama kamar haɗin zumunta, don babanta aminin baban babanmu ne, kakana kenan. Akwai shaƙuwa mai yawa tsakaninsu. Ba za ku taɓa jin iyayena na da wani abun aibu ba ko wani abun da bai dace ba, sai dai wanda ba za a rasa ba. Kuma kun san ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Muna da rufin asiri daidai gwargwado, don ba mu rasa abin sawa, ci da sha ba. Ni kaɗai ce 'ya a wajen iyayena. Yanzu haka ina da shekara 23 a duniya. Bayan na gama sakandare ne surutun mutane ya sa ni na ƙi fidda miji. Na ƙi fidda miji ne. Abbana ya bani damar ci gaba da wanda shi ya mini komai na tafiya, wanda yanzu haka ina cikin kwalejin FCE da ke cikin garin Kano. Sam ba na jin zan iya kallon wani ɗa namiji a matsayin wanda zan so ko na yi soyayya da shi, balle har na aure shi. Amma sai ga shi na fara tarkon Sir Ahmad cikin wani yanayi da ba zan iya fassara shi ba. Mun haɗu da Samira cikin kwaleji ne lokacin muna NCE 1, yanzu ga shi muna zangon ƙarshe, amma ƙawancenmu na musamman ne. Sau tari Samira na yi mini faɗa akan abin da nake ƙwallafa wa kaina. Amma ni sam ba na jin ta ma, balle na ɗauka, domin na jima da zama kurma a kan Sir Ahmad. Akwai lokacin da har fa muka yi da ita kwana 2 muka yi ba ma magana da ita. Hakan ya sa ta wanko ƙafa ta zo har gida ta ban haƙuri. Kallo na ta yi ta ce, "Haba ke kuwa Sisi, me na fushi haka? Na sanin halin da kike ciki yana buƙatar a taya ki da addu'a. Amma kina jefa kanki cikin wani hali fa, kina son maso wani ne da Hausawa ke kira da ƙoshin wahala. Kina sa kanki cikin wani yanayi mai wuyar fassaruwa." Na dube ta na ce, "Haba Samira, addu'a fa, ya kamata ki taya ni kamar yadda kika faɗa. Ki sani ba ta inda Allah baya jarabtar bawansa. Ni kaina ban san yaushe nake tsinkar kaina cikin yanayin da nake ciki ba. Ni dai kawai ki ci gaba da yi mini addu'arki. Shi kenan zan ci gaba da taya ki. Amma ina mamakin kamar yadda kike da kyan nan wanda na tabbata da duk wani ɗa namiji da ya tozali da ke sai ya yaba, amma kika dage akan wanda bai san kina yi ba, wanda ko a mafarki balle ma." Ɗaga mata hannu na yi, na ce mata, "Ya isa Samira, daman ba sasantawa kika zo ba, to ki tashi ki fita. Haba ƙawas, me yayi zafi haka? Ya wuce. Na ji in dai ba za ki taya ni da addu'arki ba, to ki zuba mini ido kawai." A ba a yi haka ba ma, Sisi, ki yi haƙuri. Wannan yanayin da nake ciki na kullum cikin tunani ya sa Umma tana zargina, ta zuba mini ido kuma take zargina ko dai da wani abin da ke damuna. Ni dai bana ce mata komai ba, wani zubin kuma na ce mata babu komai. Hakan ya sa ta kirawo Samira ta hau tambayar ta ko akwai wani abu da ke damuna. Samira ta ce, "Babu komai Umma, ba abin da ke damuna gaskiya. Idan ma da akwai ban faɗa mata ba, amma za ta dinga tambaya ta ko Allah zai sa na faɗa mata." Hakan ya sa Umma zuba min ido ta ga iya gudun ruwana. Wani zubin kuma ta gani take tambaya ta, amma dai amsar ɗaya ce, babu komai. Sai dai ta ce Allah ya kyauta. Wannan kenan. Washe gari kam na fi kowa asubanci a gidanmu, don Samira ta ce min lecturer Bakwai saura kwata zai shigo. Ni kuma ba na son na yi latti yau, shi ya sa na tashi da wuri. Toilet na faɗa, na yi wanka, wata doguwar riga na sa. Bayan na fito, da yake ni mayyar doguwar riguna ce, sai da na feshe ta jikina da turarurruka masu ƙamshi sannan na fita zuwa school. Na yi sa'a Umma da Abba suna falo suna karyawa. Nan na gaida su tare da yi musu sallama. Sai na dawo, na faɗa ina mai ficewa. Ina ji Umma na cewa, "O ni yasu, yau kuma ko saurin me take yi hakan da ba za a tsaya karyawa ba?" Ni dai shiru na yi musu na ɗau hanya. Dan ban san yau a ce ma na kuma makara. Allah ya taimake ni kuwa yau na riga shi zuwa. Ina ji wasu na cewa, wai yau Basma ce haka da wuri? Sai da na yi kusan minti 15 sannan ya shigo yau. Yau kam na ji daɗin lecture ɗin ta sa, duk da cewa rabin hankalina na gare shi. Amma dai ko ba komai yau ban yi laifin da za a koran ba. Mun yi awa 2 cur muna aiki. Ko da ya gama ban so ya fita ba. Don kuwa ni ban gaji da ganin kyakkyawar surarsa ba. Duk da cewa na sha faɗa muku shi ɗin ba wani kyakkyawa ba ne sosai na a zo a gani ba. Amma shi ɗin ba mummuna ne ba. Sai dai ta ɓangare guda kuma na fi shi kyau. Don ba yabon kai ba, ni ɗin gaskiya kyakkyawa ce. Ga diri ta ko'ina, ana magana sama da ƙasa. Ko da muka fito, Samira ce ta tsare ni da surutu ta wanda ko da yaushe shi take yi. Kallon ta na yi na ce, wai ke don Allah ba kya gajiya da abu ɗaya ne? Kullum zance ɗaya ba sauyi? Samira ta harare ni kana ta ce, wa ya sani? Ai ke kina gajiya ko? Na ce da me fa? Ta ce da kallo da kike yi wa bawan Allah mana. Kullum ki sa mutum a gaba kina aikin kallon shi. Na washe baki na ce, ta ya za a yi ma na gaji? Kin san abin da ba zai yiwu ba ne. Ta ce to ni ma ba zan taɓa gajiya ba kamar yadda ba kya gajiya da aiki ɗaya kullum. Amma dai kina addu'ar Allah ya yaye miki dai ko? Don wannan sam maso wani ne da kike yi na ƙoshin wahala. Na haɗa rai kana na ce, ina ruwanki da abin da nake yi? Allah za mu dinga ɓatawa da ke Samira. To kame baki ta ce, ayya sorry, na daina ƙawas. Nan muka wuce cafeteria muka sayi abinci tare da zama don ci. A nan muna cikin ci muka ji an yi mana sallama. Ni kam ko kallo wajen da aka yi sallamar ma ban yi ba. Sai dai na amsa sallamar a hankali. Yayin da ba za ka ji abin da bakin nawa ya furta ba, wato dai iya saman leɓɓana. Kujera ya ja ya zauna ya fara zuba surutunsa. Ganin hakan ya sa na ja jakata na bar gurin don ban san kula ko wani namiji tun da na riga na tsayar da zuciyata waje ɗaya. Kallon Samira ya ce, me ya sami sista ɗinki ne? Na ga kamar ranta a ɓace. Allah ya sa ba laifi ne ba, don wajenta ma na zo. Samira ta yi murmushi ta ce, haka take in dai Basma ce. Ba ta son magana shi ya sa. Ok ba damuwa, amma in ban yi laifi ba don Allah ki bani lambarta. Ina son isar mata da saƙon da ke cikin zuciyata ne. Ba matsala. Nan ta bashi suka yi sallama. Sosai ta ji daɗin hakan don tana son ta sa ƙawar tata fita daga cikin yanayi da take kai. Shi ya sa ma ta bashi lambar nata. Ko da ta ƙaraso inda nake ba ta ce mini komai ba don ta ga cike na yi fam, don ta san ba na son yawan kula samarin nan, kuma na ga take-taken shi ni yake so yi wa magana. Nan muka wuce zuwa gida. Ko da na koma gida, Umma ba ta nan don na ji suna waya da Anty Lami jiya da daddare. Ƙanwar Abba na ce, tana da kirki sosai kuma jininsu ya haɗu da Ummata. Suna shiri da ita sosai. Sai na ce ma ita ce abokiyar shawarata. Toilet na faɗa na watsa ruwa saboda gajiya da na kwaso. Kicin na wuce direct na zubo abinci sannan na zauna a falo ina ci. Waya ta ce ta yi ƙara. Dubawa na yi, ganin ba suna ya sa ni ƙin ɗagawa. Sai da aka yi four missed call sannan na ɗaga. Muryar namiji na ji yana wani kashe murya kamar yana gaban budurwarsa. Saurin kallon wayar na yi. Sallamar da aka sake yi ne ya sa ni janye shirun nawa na amsa tare da faɗin, ko zan iya sanin da wa nake magana? Kuma Kuma ina ka sami lambata? Numfashi ya ja kana ya ce, "Eh to, kafin nan laifi ne idan masoyi ya bibiye abin da yake da muradi? Basma, na ɗauki tsawon lokuta ina fama da ɗawainiyar sanki a cikin zuciyata. Don Allah ki yarda da ni, ki bari mu kasance cikin inuwa ɗaya. Ka ga malam, in ma mafarki kake yi to kai gaggawar farkawa, don Basma matar wani ce. An riga an ba da ita," na faɗa a taƙaice. Murmushi ya yi wanda har sai da na jiyo sautin kafin ya ce, "Ban tunanin hakan ba, don bincike na ya nuna ke kaɗai ba wanda kike kulawa bare ki bashi fuska. Shi yasa na ce bari in zo in gwada sa'ata. Basma, ki yi tunani a kai. Ba zai yiwu a ce kamar ki kina zaune haka ba. Don Allah kar ki wautar da ni, ki tausaya wa bawan Allah." Ban tsaya ba shi amsa ba na katse kiran tare da jan tsaki. Ko a ina ya samu lamba ta ma oho, na tambayi kaina, don ban kawo komai akan saurayin da ya same mu a cafeteria ba. Nan na ci gaba da sabgar gabana, ina jin ƙarar shigowarsa ko cikin wayata, amma na yi banza da shi don na san ba zai wuce wannan mutumin ba. Ni kam zuciyata ta riga ta jima da afkawa gwaninta. Ko da Umma ta dawo bana falon, ina ɗakina. Jin shigowarta ne ya sa na fito falon tare da mata sannu ɗazu. "Yauwa, ya gidan?" Ta faɗa lafiya lau. Ya su Anty Lami ɗin? Na tambaye ta. Ta numfasa ta ce lafiya lau. Ashe haihuwar ta tun jiyan, ta ƙi faɗa, sai kawai ta ce a taya ta tana jin ƙishin-ƙishin ɗin haihuwar ne. Sai yanzu da na je na ga abin alkhairi, na faɗa cike da fara'a. Cike da fara'a ina jin kamar na rungume ta, na ce, "Haba Umma, da gaske? Kai amma na ji daɗi, mai ta haifa?" Da yake ina matuƙar son 'ya'ya a rayuwata, ina son na ga yara a tare da ni, ina rainonsu. Shi ya sa duk inda na je an ce an yi haihuwa to ina gidan. Umma ta ce an sami ɗa namiji. Kai masha Allah, Allah ya raya mana shi kam. Gobe in Allah ya kai mu can na nufa, dama gobe ba mu da lecture. Don Sir Ahmad ya ce ba zai zo ba sai jibi. Umma ta yi murmushi ta ce Allah ya kai mu goben da rai da lafiya. Na amsa mata da amin. Nan na koma ɗaki zuciyata cike fal da farin ciki. Washe gari kam ƙarfe 10 na bar gida. Dan ma Umma ta tsayar da ni akan na tsaya na tafi mata da saƙo. Ko da na je na yi ta santin ɗan, ai kam ya sha hannuna, don ko 'yan barka ma idan sun zo sai dai su gan shi a hannuna. Sai da Anty Lami ta yi mini faɗa sannan nake ba da shi idan an zo barka. Saboda tsabar son ganin ɗan ya sa na sa Anty Lami kiran Umma ta roƙan mini kwana, don na san idan ni ce na kira ta ba za ta yarda ba. Allah ya taimake ni ta bar ni. Daman gobe lecture ɗin ƙarfe 3 gare mu. Da sassafe kam ko da na tashi na dinga ƙoƙarin ayyukan da zan yi mata. Ba na son ta sani na tafi da wuri. Anty Lami ce da ta ga hakan kuma ta san halina, ta san don duk kar na tafi da wuri ne ya sa faɗin, amma dai Basma, Allah ya shirye ki, duk kan kar ki tafi da wuri ne ya sa ki nuƙu-nuƙun nan ko? To bari na kirawo umman naki na shaida mata. Na kalle ta na ce kai don Allah anty. Ta ce ato za ki ga kai, kar ki sauri dai. Ganin da gaske take ya sa ni yin sauri. Ina jin tana cewa yarinya sai son 'ya'ya, amma in an ce ta fito da miji ta yi aure ko ta samu ita ma ta haife sai ta ce ba yanzu ba, da sauran lokaci. Da kin yi ai da kin huta da bin gidajen mutane. Ni kam a zuciyata na ce lokaci ya taho anty, ina ji a jikina ni ma nan ba da daɗewa ba na kusa samun abin da nake da muradi, mu haifi 'ya'yanmu ni da masoyina. Ba ni na bar gidan Anty Lami ba sai wajen 3:30. Ko da na je an fara lecture amma ba Sir Ahmad ba ne. Kusa da Samira na samu na zauna, don yanzu in dai ɗaya daga cikinmu ya riga ɗaya zuwa to zai samar wa ɗayan waje. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Mun gode.